'Yan Nijar sun fara nuna damuwa bayan da gwamnatin ƙasar ta ƙara kuɗin man diesel ko gazuwal. Ƙarin ya shafi farashin kayayyaki da dama, lamarin da ya jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali, inda jama'a musamman magidanta suka so ganin tasirin ƙarawa man diesel kin ko gazuwal farashi, wanda hakan ya sa rayuwa ta ƙara tsada.
Daman ma ana shan wahala, kuma gashi wanga karin mai ya sa abubuwa sun kara hawa. Mu talakawa gaskiya bai mana ba, saboda abubuwa na masrufi na abinci sun hau. Muna shan wahala bisa harka wadda ta shafi abinci.
Na je na sayi mai jika 4.5 da dala 50, maimakon da jika 3.5 yake, amma yanzu 4.5 da dala 50 yake. Kenan ba a samu ci gaban komai ba ciki. Gara gwamnati ta sa baki cikin wanga abu ta yi magana, saboda talaka shi yana samun arha abinci, ba ruwan shi da abin da ake ciki.
Sukari abin da na so shi 120, inda dala 100 ake sayan shi. Madara jikka take da, yanzu kuma 300 har da dala 50 bisa harka abinci. Babu wani sauyi da aka yi.
Makaroni hatta kai wurin jikka 5, abin har ba abin da sauya, kullum abin tsaura shi suke.
'Yan kasuwar dai na ɗora laifin akan tsadar man diesel da ya sa manyan motocin rage shigowa da kayayyakin masarufin, kasancewar motocin sun dogara da man ne a harkar sufuri da ma harkoki da dama. Yasa aka fara ganin tsadar rayuwa, in ji Aminu Waje, shugaban 'yan kasuwa na jihar Agadez.
Abin da ya kawo ƙarin kayan abinci, ana kukan targaɗe sai ga kariya, sai aka samu wannan kwatsam ƙarin kuɗin gazuwal. To masu motoci kuma su ma sai suka fake da wannan dama, kuma sai suka ƙara ma transfer kuɗi. Kuma transfer kinan a ƙarshen kuɗin aka ƙara mai zai koma cikin kayan da ake saidawa ne. Tunda in ka so abu sai ka lissafa, kaza na ɗauko shi, kaza na so shi, kenan kaza ya kamata in saida shi in samu kaza. To kun ga abin da ya ɗan kawo ma abin ya ɗan yi tsada.
Su kuma shugabannin da ke sa ido kan tsadar rayuwa a Nijar kira suka yi ga shugaban ƙasa na ya ɗauki matakan da ya kamata da kuma tabbatar da cewa 'yan kasuwa suna bin dokokin da gwamnati ta gindaya musu. Muhammad Abubakar, wakilin ADD sai wadata a Agades.
Sakin gwamnati ya wuce don duka mafi yawancin tattauna a ce an zo an tattauna da 'yan kasuwa, ka duba zantuttuka ne ake zowa, amma ba a biye su sau da kafa a ga zantukan da abubuwa sai da shin ana aikata su ko ba aikata su. Amma a gaskiya mun fi yawan cewa gwamnati yana kama wannan tsadarwa rikon sa na kashi, tun da zan ka duba ko na baban gada kai na ɓangaren sufuri, in ka diba ai talaka ga cikin sheki shi ko abin da ke canji, talaka ya gani abin da za su yi ya rage, motar da za hawa kuɗin ta ya rage, shine kuma aka yi karin ga haro ka ga mana wani karin aka yi, aka zo aka ce ga an samu sa'ida kenan ka ku ai gwamnati ne ya kisa ido bisa kan wani abu.
Yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine dai ya shafi fitar da man diesel zuwa ƙasashen duniya, wanda kuma hakan na daga cikin ababen da suka ƙara farashi. Nijar mai arzikin ma'adinai uranium ce, na cikin ƙasashe da ke fama da talauci a duniya.